A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
To tun farko ma dai, in banda kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai sa malami ya fito yana gaya ma almajiransa cewa wai bai ga wata aya a cikin Alkur'ani wadda ta ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun farko mas'alan ma ba abin da zai tado da ita in ba kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan magana ƙarya ce wadda take ba gaskiya ba. A cikin Alkur'ani ayoyi daban-daban Allah madaukakin sarki ya nuna wajabcin fifita son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan komai da kowa. Kamar ayar da Allah madaukakin sarki ya tattara dukkan ni'imomin duniya gaba ɗaya, ya ce to dole ne a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. So kaga a nan Allah madaukakin sarki ya tattara dukkan ni'imomin duniya gaba ɗaya, da ƴaƴaye da iyaye da mata da ƴan uwa da dangi da dukiya da gida da duk wani abu na jin daɗin rayuwar duniya. Allah madaukakin sarki ya ce sai an fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da waɗannan abubuwa. To kaga ba ma wai a so kawai ba, sai ma an fi so. In ma an so amma kuma ya zamana an fifita son wani abu fiye da shi, to babu imani gaba ɗaya. Wannan kenan. Sannan ga aya kuma a cikin Alkur'anin hallar wadda Allah madaukakin sarki ke cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine aula. Malamai sun yi tafsiri daban-daban game da ita wannan kalma ta aula. Takan zo da ma'anar soyayya. Wasu malamai sun fassara wannan da me? Da soyayya. To saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama wanda mutane suka fi so gaba ɗaya fiye da komai, har ma fiye da kansu, sannan ne suka zama mumini. Wannan da nassin Alkur'ani mai girma. Na ji an ce wani barista ya sa ₦500,000 ga duk wanda ya kawo masa aya wadda Allah madaukakin sarki ya ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga aya nan. Sannan yana daga shubuhohin da yan izala suke sa mutane game da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nuna cewa ai bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi biyayya kawai shine soyayya. Wannan ƙarya ne, ya saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. A hadisi akwai wani sahabi da aka kawo shi ya sha giya, ana yawan kawo shi ana masa bulala. Ran nan sai aka kawo shi ya sha giya, a wani sahabi daga cikin sahabbai sai ya ce Allah ka la'ance shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar ya ce ku daina la'antarsa, domin wallahi na san cewa shi yana ƙauna Allah da manzansa. Wannan hadisi yana na cikin Sahihul Bukhari, yana nan cikin Sahihul Bukhari, kuma sun san da hadisin. To kaga inda biyayya ce, kaga wannan za a ce baya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Saboda me? An hana shi shan giya, an hana shi, an mai bulala, an mai bulala, amma sahabbai sun sa mishi himar, suna kiran shi da jaki. To amma kaga bai daina ba, yana ci gaba da saba manzon Allah, amma manzon Allah ya masa shaida da cewa shi yana ƙauna Allah kuma yana kaunan manzon Allah, saboda haka kada a la'ance shi. Sannan ga hadisin mutumin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullahi, yaushe ne ranar alkiyama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, to me ka tanadan mata ne? Ya ce ni ban tanadan mata komai ba face san Allah da kuma san kaya manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya murmushi ya ce, almar'u ma'a man ahabba. To haƙiƙa mutum yana tare da wanda yake so. Kaga kenan tunda har kana so na, to kana tare da ni, ko da yake baka tanadi ayyuka na biyayya ba. Wannan shine ma'anar wannan hadisi, kuma sun san wannan hadisi. Bayan wannan ga hadisin Sayyidina Umar, suna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, wallahi anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Haƙiƙa ya Rasulullah, kai ne wanda na fi so fiye da komai da kowa face sai dai kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minu abdun hatta akuna ahabbu ilaihi min waladihi wa walidihi hatta min nafsihi. Haƙiƙa ɗayan na rantse da wanda rayuwa ta take a hannunsa, wallahi wani mutum ba zai taɓa zama mumini ba har sai na zama ni ne wanda ya fi so fiye da mahaifinsa da ɗansa da kai hatta daga kansa ma gaba ɗaya. Sayyidina Umar da ya ji haka sai ya ce al'ana anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi. Yanzu na fi son ka fiye da kowa da komai hatta daga kaina. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dube shi ya ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. To sai yanzu ka tabbata mumini ya Umar, sai yanzu ka tabbata mumini ya Umar. Kaga inda biyayya ce kawai soyayya, ai Sayyidina Umar.
Babu wani abu da ya aikata na saba manzon Allah. Yana sallah, yana azumi, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana yi, jihadi da shi ake yi, komai da shi ake yi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa barazanan cewa to in dai har ya fifita son kansa akan son manzon Allah, to haƙiƙa babu imani tare da shi. To saboda haka wannan yaudara ce ta yin izala, suna so su raba mu da abin da muke alfahari da shi na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka 'yan uwa, mu riƙe son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu da abin da ya fi shi. Biyayya kuma mu ci gaba da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya gwargwadon iyawa. Muna dai so mutane ku gane cewa biyayya ba ita bace soyayya. Eh, soyayya daban, biyayya daban. Soyayya daban, biyayya daban. Za a iya samun soyayya ko da an yi rauni wajen biyayya. Kuma za a iya samun biyayya dan wata manufa ba dan soyayya ba. Wannan biyayya ba ta da amfani. Yawwa, duk yanda kake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan har ya kasance soyayyar ka bata cika ba, to wannan biyayyar taka ta tashi a aikin banza. Amma in dai a zuciyanka ka kudurce soyayya, cikakkiyar soyayya, kawai dai shedan ya fi ƙarfinka, ya rinjaye ka wajen saba masa, to Allah madaukakin sarki zai maka gafara insha Allahu dalilin wannan soyayya da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So Allah madaukakin sarki ya kara mana san manzon Allah. Allah ya tsare mu daga sharrin wahabiyawa makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.